Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tura Ta Kai Bango, kashi na huɗu. Maryam, lafiya, me ya faru? Mami ce, sai kuma ta fashe da kuka. Subhanallahi, me ta yi miki? Zagi na ta yi akan yaran can har sai da ta ɗaga hannu za ta mare ni. Cikin fushi ya fice daga ɗakin bai yi magana ba. Ihun daɗi Maryam ta yi tana cewa, "To mami, yanzu aka fara wallahi, akan me zaki min faɗa, ni ‘yarki ce?" Bai koyi sallama ba ya shiga ɗakin. Da sauri na ɗago na kalle shi, na ce, "Hubbi, sannu da zuwa. Uban me Maryam ta miki kika dake ta?" Wallahi ban dake ta ba Hubbi, kawai na yi mata magana ne. Ba na son iskanci mami, wallahi ki kiyaye ni, abunki yana neman wuce gona da iri. Uncle, ba anti ce ta bugi anti Maryam ba, Salma da Suhail ne suka ɓata mata falonta. Kairat, ki shiru kar in ƙara jin bakinki a wajen. Na faɗa wa yarinyar, bakin bed ta koma ta zauna, don suna waje suna wasa, ita ma toilet ne ta zo shiga. Wai ba magana nake miki bane mami, akan me zaki mare ta, ajiye ta kika yi? Mari? Na faɗa ina zaro idanuna waje. Na ce, "Haba Hubbi, wannan zance ma ai ba ɗan uwan shi bane, domin ni ban mare ta ba, gaskiya kaɗai na faɗa mata." Kenan na yi ƙarya? A'a Hubbi, ba kai ƙarya ba, amma wallahi anti Maryam ƙarya take yi, antina ba ta mare ta ba. Kairat ta kuma yin magana. Oh, ni Maryam na shiga uku da Kairat a gidan nan, bakin ta fa ba zai yi shiru ba. Ban gama tunani ba, na ga Jawad ya nufe ta da niyyar kai mata bugu. Da sauri na tare ta a bakin gadon. Daidai ta tsayuwa na ji saukar mari a kunci na. Saurin dafe gurin ne na fara girgiza kai. Hawaye ne suka zubo min, na ce, "Kairat, tashi ki fita waje." Tana ficewa ya ƙara ɗauke ni da wani marin. Yanzu kam kuka ne ya kubce min. Ya ce, "Na gaji da iskancinki da yi miki kashe mami. Wallahi daga yanzu jikinki ne zai ringa gaya miki. Kuma ki je ki bawa Maryam haƙuri." Har ya kai bakin ƙofa, ya ce, "Ki kwashe yaran ki kai su gidan uwarsu, kar su ƙara zuwar min gida tunda fitina suke kawowa." Daga haka ya fice daga gidan, a kan gadon na zube ina kuka. Tabbas ba kukan marina da Jawad ya yi bane nake yi, sai dai kukan gaba ɗaya maganganun shi ne suke ci min rai. Kairat ce ta shigo bayan fitar Jawad ɗin, saurin goge idanuna na yi, na ce, "Ina su Salman?" Suna ɗakin Suhail, in kira su? Eh, kirawo su ta yi. Na ce, "Ku je ki duba su su yi alwala, sai ku zo mu yi sallah." Ni ma tashi ne na ɗauro alwala domin an fara kiraye-kirayen magariba. Haka muka idar da sallar, kamar daga sama na ji Kairat tana cewa, "Anti, ki kai mu gida wajen momi." Kairat, ki bari sai gobe, kin ga dare yayi yanzu. To anti, amma ba za mu sake dawowa ba. Kairat, me yasa? Uncle ya daina son mu, ba za mu ƙara zuwa ba. Kuma sai na faɗa wa momi anti Maryam ta dake ni. Sanin wace ce anti Jadida ya saka ne saurin cewa, "Kin ga Kairat, Allah ya ce duk abun da aka yi maka ka yi haƙuri sai ya gina maka gida a aljanna." Shiru suka yi suna saurare na. Hakan ya sa na ci gaba da cewa, sannan kuma Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda ya yanke zumunci. Uncle yana son kuma na, kawai ran shi ne ya ɓaci, kin ji Kairat? Gyaɗa kai ta yi. Na ce, "Yauwa, to yanzu ku yi min alkawari ba za ku faɗa wa momi abun da ya faru ba." Eh, ba za mu faɗa ba. Ganin dare ya yi muka yi sallar isha'i. Kayan maƙulashe na zuba musu, suka ci sosai muna hira. Sannan na ce, "To bara na dafa muku indomi." Suka ce min sun ƙoshi. Wasa suka shiga yi a ɗakin. Na koma bakin gado ina kallon su. Suhail ne ya zo ya rungume ni yana cewa, "Mumma, me aka yi miki?" Ba a min komai ba Suhail, me ya faru? To me yasa kika yi shiru kuma idonki sun kumbura? Babu komai Suhail, idon ne ke yi min ciwo. Zan kai ki asibiti kin ji? To, ki zo mu yi game zai daina. Tashi ne na ɗauko wayata na saka mana ludo. Mun daɗe muna yi, duk wata damuwa ta sai na ji kamar babu. Da dare ta yi ma tare da ‘yan matan muka kwana, Suhail ya nufi ɗakin shi. Washe gari kuwa, tun safe suke ta guje-guje da ihu a gidan. Jawad ne ya shigo wajena. Hubbi, ina kwana? Ban ce yaran nan a maida su gida ba?
Haba Hubbi, jiya fa dare yayi lokacin da muka yi magana. Tsaki yayi ya fice a gidan. Kitso na yi musu kafin da yamma na ɗauki Napep muka je supermarket na yi musu siyayya, sannan muka tafi gidan Anti Jadidan. Da gudu suka rungume ta, ta yi mana oyoyo, sannan ta ce su je su ajiye kayansu. Momi, kalli kitso na, cewar Salma. Masha Allah, Anti Mami ta yi ƙoƙari. Murmushi ne na ce anti, saura ke a kitson nan dai. Sai na kunce ai dai ko? Eh mana. Haka muka ɗan taɓa hira, sai dai ko kaɗan ban bata damar ganin alamar damuwa a fuskata ba. Haka muka koma gida ni da Suhail. Washe gari, kasancewar a kullum kafin auren Jawad ɗin shi ke sauke ni a ofis, sannan ya kai Suhail makaranta. Yau ma tun safe bayan na kammala duk abin da na saba, na shirya cikin shiga ta kamala da mutunci. Zai tafi ya ɗauki Suhail ɗin za su fice. Fitowa ne da jakata na je zan buɗe gaban motar na shiga. Ya ce ki ɗauki Napep mami, ba ta hanyar ki zan bi ba. Shiru ne ban ce komai ba, na rufe ƙofar motar ina cewa to Hubbi, Allah ya kiyaye hanya. Motar shi ya ja ya fice daga gidan. Napep ɗin na ɗauka na nufi ofis. Bayan na gama aiki na na tashi don tafiya gida, yanzu ma Napep ɗin na kuma ɗauka. Tun daga wannan rana abun ya zama kamar al'ada. Jawad ya daina kai ni ofis kamar da, ya daina kai ni unguwa kamar koyaushe. Yanzu kam ɗaukar Napep ya zame min sabo, domin na riga da na saba. Yau weekend na shirya zuwa gaida hajjiyar Jawad ɗin. Bayan na je gidan mun gaisa, ta ce an yi na zaci ko kin yi fushi da ni ne, kin ɗauka ko ni na saka Jawad ɗin ya ƙara aure. Murmushi ne na ce a'a inna, ni ina na isa na yi fushi da ke, kar ki manta tamkar mahaifiya kike a wajena. Ke kuwa inna ina fa za ta so, tunda yanzu an kawo wacce za ta cika mana gida da yara ba ita ba, wacce daga ɗaya bata ƙara ba. Cewar Anti Sadiya, yaya a wurin Jawad. Gabana ne ya faɗi, na ce shi kenan abin da ake faɗa ya tabbata a kaina. Raliya ce ta ce haba Sadiya, me haka, ai Allah ke bada haihuwa. A'a Anti Raliya, karki wani ce haka. Shekara 6 fa kenan da haihuwar wancan yaron mai kamar aljanu. Kenan ya dace a ce ta haifi wasu, amma fa ni ina zargin yarinyar nan ta zama juya. Raina duk inda yake ya gama ɓaci, kenan wannan shi ake cewa ga mutuwar uwa ga soyayyen nama. Haka suka fara cacan baki, domin kusan duk familinsu sun haɗu a wajen. Can ɗaya daga cikin cousin ɗinsu ta ce wai ni mami, kin kuwa je asibiti kuwa? Girgiza kai kawai na yi alamar a'a, domin ina magana kuka ne zai subuce min. Ahab, kun gani ko? Dama ni na faɗa ai, ban ma san jarabar da ta kai Jawad ɗin neman aure har wani gari ba. Cewar wata daga cikinsu. Raliya ce ta ce ya isa haka don Allah, me ta yi muku za ku zauna ku yi ta zaginta? Yanzu abun ya wuce yadda aka sani? Kun daina zaginta a bayan idonta sai a gabanta? Shiru suka yi ba don nasihar ta ratsa su ba, sai dan sun san sarewa ce Raliyar. Da ƙyar na haɗiye kukana, na ce inna, bara na tafi dama ya ce kar na daɗe. Innar ta ce shikenan, a gaishe da Maryam ɗin. Ban kwana na yi musu na fice daga gidan. A falo na tarar da Maryam ɗin ta yi baƙuwa. Na ce sannu da zuwa, ina yini? Lafiya ƙalau, ya gida? Amsawa na yi sannan Maryam ɗin ta ce har kin dawo? Eh na dawo, bara na ɗan shiga daga ciki, kaina yana min ciwo. Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode. Ina shiga ɗakin na fashe da kuka, kuka na yi sosai na gode wa Allah, kafin na zauna ina tunani. Har lokacin ɗaura abincin rana ya na fito na ɗaura, daidai Suhail ya shigo gidan, don dawowarsu kenan daga Islamiyya. Kicin ya je isken yi na ce kai, baka ga mutane bane a falo? Na gani mamma, a kan me baka gaishe su ba? Shiru ya yi, na ce ka je ka gaishe su. Ficewa ya yana gunguni, falon ya je ya gaida su Maryam ɗin. Zai nufi ɗakin shi, daidai na fito a kicin ɗin na ce Suhail. Kamar ba zai juyo ba sai kuma ya dawo. Kuma tun shi na kama na ja. Ƙara ya saka tare da fashewa da kuka. Na ce gobe ma ka ƙara yi min gunguni tunda ni sa'ar ka ce. Kuka ya fara. Na ce fice ka ba wa mutane waje. Tafiya yayi yana kuka Maryam ɗin ta kira shi. Me kai wa mamma? Shiru yayi yana ajiyar zuciya, wajen da na ja mai har yayi ja. Ka yi haƙuri ka daina kuka, zan baka cakulet kar ka ba wa mamma. Karo na farko da na ji ƙaunar yarinyar kenan, tun bayan aurenta da Jawad, duk abin da ta yi haushinta kawai nake ji, amma yau ko kaɗan bata bani haushi ba. Kicin ɗin na koma, sai gashi ya dawo da cakulet ɗin a hannu.
Ya ce anti ce ta bashi. Yau na yi niyyar tunkarar Jawad da maganar zuwa asibiti akan batun haihuwa, domin na ga dangin mijin nawa suna so su saka ni a gaba da ƙananan maganganu. Ina zaune har mijin nawa ya shigo gidan, bayan ya kammala komai na same shi da maganar. Hubbi, dama cewa na yi bara na maka magana, ina son zuwa asibiti akan maganar haihuwa. Haihuwa kuma mami? Eh Hubbi, me matsalar ki ne wai da kike son sai kin haihu? Hubbi, haihuwa abu ne da kowanne mutum mai tunani zai so, ɗaya ne daga cikin ni'imomin da Allah ke yi wa bayan shi, kuma ya isa haka mami, ki je, amma kar ki yi tunanin zan kashe sisi na akan wannan matsalar taki. Tashi ne na nufi ɗaki na hankali na a tashe. To wai meye matsalar Hubbi? Me na mishi da zafi haka wanda ya zama matsala a rayuwarmu ne, wai ni mami? Haka na gama tunani har bacci ya kwashe ni. Yanzu rayuwarmu ni da Jawad sai a hankali. A lokuta da dama nakan yi tunanin yadda zan yi da wannan auren. Yanzu watan mu 5 kenan ni da Jawad bai kusance ni ba. Ganin hakan ya sa na daina tunanin zuwa asibiti, domin ina amfanin zuwan, wanda abun ya shafa ma bai damu da ni ba, bare kuma na saka ran ganin sauyi. Bayan wasu kwanaki, ina zaune a gidan ya shigo ya tarar da ni da Maryam ɗin a falon muna taɓa hira sama-sama, domin duk da zaman namu ba mai daɗi ba ne, akwai ‘yar jituwa a tsakaninmu. Bayan na mishi sannu da zuwa ya ce akwai wani kwas da zan tafi shekara ɗaya ne, kuma na yanke shawara zan tafi da Maryam. Murmushi ne na ce Allah sarki Hubbi, Allah ya sanya alkhairi, na yi maka murna. Murmushi ya yi, wanda rabon da in ga ya yi irin shi har na manta, amma na ji daɗi sosai ganin wannan murmushin a fuskar mijina. Hakan ya saka duk wani baƙin cikin da nake ciki ya tafi. Ɗaki na koma na sanarwa Anti Jadida abun da ke faruwa da murna a fuskata. Ta ce kai mami, mijinki zai tafi kuma ba tare da ke ba kike murna? Anti ba dole na yi murna ba, abun farin ciki ya same shi? Haka ne kuma mami, to Allah ya sanya alkhairi. Da amin na amsa kafin muka yi sallama da ita. Haka ya fara yin shirin tafiya da Maryam ɗin. Na ce mishi ina son zuwa gida wajen su Umma. Ya ce a'a sai ya dawo. Haka na haƙura suka shirya suka yi tafiyarsu. Bai bani ko sisi ba, bai damu da ya abincin gidan yake ba, akwai ko babu, bai lura da ina da sutura ko bani da ita ba. Sai dai a wannan ranar na yi farin ciki sosai na kasancewa ta da mijina, domin a ranar ya sauke haƙƙin da bai sauke ba a tsawon watanni 5 ɗin. Haka suka tafi ina cike da kewa da muradin mijina. Jidda ƙanwar shi ce ta dawo gidan da zama, don wai sun ce ba za a bar ni ɗaya a gidan ba. Wace ce mami? Aisha ta kasance ‘ya a wajen Hajiya Sa'ada Alhaji Salman ne. Su huɗu iyayensu suka haifa, Anti Jadida ce babba, sai Abubakar Saddiq, sai kuma Zainab, sai kuma Mujahid wanda shekara 1 ce tsakaninsu. Alhaji Salman mutum ne mai rufin asiri, Allah ya ba shi arziki daidai misali. Hajiya Sa'a mace mai kirki da son jama'a ce, mace mai kamala da matuƙar son kula da tarbiyyar yaranta. Ko kaɗan ba ta yarda da abin da zai gurɓata tarbiyyar yaran ba. Haka suka taso cikin so da ƙaunar juna da girmama junansu. Tun yarintarsu har zuwa girmansu, Mami ta fita daban cikinsu. Ita ɗin ta kasance marar hayaniya da zurfin ciki ce, amma kullum ba ta da burin da ya wuce ta faranta wa ummanta rai. Sunan Mami ya samo asali ne domin sunan mahaifiyar Hajiya Sa'a ce ta ce. Haka yaran suka ci gaba da girma har Anti Jadida ta yi aure. Mami na da shekara 18 ta haɗu da Jawad ta je hutu gidan Anti Jadidar, a wani supermarket suka haɗu. Bayan wani lokaci, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A lokacin Jawad ba shi da wani ƙarfi, domin yana ɗan maneji ne kawai. A hakan suka ci gaba da soyayya. Sosai Jawad ɗin ke nuna ƙauna ga Mami. A lokacin kowa ya shaida da soyayyarsu. A haka su Jawad suka shirya zuwa tambaya gidan su Mami. Abba ya ce shi ba matsalar shi bace don Jawad ɗin talaka ne. Kawai abun da yake buƙata, Jawad ɗin ya tabbatar dangin shi suna son Mami, kuma za ta samu farin ciki a gidan shi. Haka ya dawo ya sanar da su inna. Haka suka yi ta murna har aka haɗa sadaki da lefe aka kai gidan su Mami. A lokacin da bikin ya matso, Jawad yana ta neman gidan haya bai samu ba. Ya kira Mami ya sanar da ita abun da ke faruwa, domin so ya yi a ɗaga bikin har Allah ya sa ya samu gida mai kyau wanda ba shi da tsada. Mami ce ta je ta samu yayanta da maganar. Yaya, ka san me? A Asis, sai kin faɗa. Wallahi ina cikin ‘yar damuwa ne yaya. Ai da gani mami an sani ba sai kin faɗa ba. Me ke damun amaryar tamu? Ɗan dariya mami ta yi ta ce yaya, ka san Abba gift ɗin sabuwar mota ya yi wa Anti Jadida ranar aurenta ko? Eh, na sani.
Kuma dama Umma tana cewa ke ko gift ɗin me za a baki tunda baki iya mota ba. Yawwa, dama yaya kaga ko Hubbi ne bai samu haya ba, ka san dai matsalar kuɗi ce ko? Eh, na sani. To kuma baya son na zauna a gidan innar shi domin gidan ƙarami ne sosai. To yana so a ɗaga bikin ne, shine na ce ko za ka yi wa Abba magana tunda ni ban iya mota ba, kaga ko an siya min babu abun da zan yi da ita, kuma mijina ba shi da mota, ni ina da, wannan sam bai dace ba. Shine na ce ko Abba zai siya min gida a maimakon motar, ko da ɗan ƙarami ne, sai mu zauna da Jawad ɗin kafin Allah ya bashi iko. Idan ya gina nashi sai mu koma can, ni kuma na saka 'yan haya. Hakan ma ya yi sis, babu damuwa, bari na je na samu Abba da maganar. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.